Ce magana ta gaskiya bayi ta ƙwace duniya.
Breaking.
Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lallai mun shiga daula.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin channel ɗinmu na Salinga Pi Network. To a yau zan kawo muku zantawa da muka yi da Talba Sarkin Yaƙi dangane da sabuwar ƙasar Hausa. In ana maganar sabuwar ƙasar Hausa, wato tunani ne da waɗansu matasa suka yi akan arewacin Najeriya, ta yaya za a kawo ƙarshen wannan tashin tashina, wannan abubuwa da yake faruwa a arewacin Najeriya, wanda yake kowa ya riga ya sani. Kullum ka tashi da safe ka shiga social media ko kuma other means of media, za ka ji ana maganganu marasa daɗi, abubuwa da yake faruwa. 'Yan ta'adda ne, 'yan bindiga ne, 'yan wane ne, kullum suna cin karensu ba babbaka. To mun zanta da shi dangane da wannan batu, ta ya za a yi a kawo ƙarshen wannan. To a hirar namu ya nuna babu shakka matasa suna da rawar da za su taka a cikin wannan tashin tashina ko kuma wannan masifa ko wannan bala'i da arewacin Najeriya suke ciki. Amma dai kada in ja mu da nisa, bari mu ji yanda muka zanta da ainihin Talba Sarkin Yaƙi a kashi na farko na wannan hirar tamu da shi. Ga wannan. Girma Talba, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi alaihi salisu, barka da ƙoƙari.
An sha ruwa lafiya jama'a?
Wallahi alhamdulillah, sai godiya.
To a Malam Talba, kamar yadda na faɗa ne kwanaki, wanda ba su san ka ba, to za mu iya cewa kila kai waliyi waliyi ne, domin wani lokaci abubuwan da kuke labartawa za su faru tsakani da Allah suna bayyana. Musamman ma ɓangaren shugabanci. Musamman ma nan gida Najeriya. Ka lura a wancan program ɗin mun yi batutuka da dama da suka shafi ainihin siyasar Najeriya da abubuwa da suke shirin faruwa. Kaga labarin ma da yake trending yanzu, an shiga, ina jin ma an ma shiga kotu, ko da ke an ɗaga karan zuwa wani da aka saba, wanda aka kai karan wata jam'iyya cewa akwai su wasu sharuɗa wanda ba su cika ba.
An daga ƙara haka.
Yawa abin nan. To wayansu 'yan Najeriya suna hasashen cewa wannan jam'iyya da wayansun su ana ganin za su zama barazana ne ga ainihin gwamnati mai ci, hasashen dai masu hasashe kenan. Ku da kuke hango mana abubuwa da suke faruwa, ya kake ganin hasashen mutane akan wannan batu?
To, alhamdulillahi bi ni'mati, mu da Allah ta'ala sai godiya. Alhamdulillahi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim. To na farko, in ka kalli jam'iyyar APC a Najeriya, ba wata jam'iyya da ta yi baƙin jinin jam'iyyar APC.
Haka.
Na farko kenan. Sannan hasashen da ake na misali, jam'iyyu, ba ma jam'iyya ɗaya ba, za su zama mata ƙalubale ne ita kanta APC. Shi yasa suka tsara wannan kundin, suka gyara kundin mulki, a tsarin kundin mulki ɓangaren misali, suka taɓa ɓangaren jam'iyya cewa in jam'iyya ba ta da wani a kansila ko ɗan majalisa ko sanata ko wani dai mukami wanda aka ci zaɓe, to ba za ta iya shiga fagen zaɓe ba.
Haka.
To duk wannan yana ɗaya daga cikin hasashen su, sun tabbatar in dai za a bari a yi zaɓen a shiga a buga, gaskiya ba za su ci zaɓe ba. Kuma talakan Najeriya, duk haukan da take damunsa, a cikin waɗanda ma fa suke ake ganin misali a haukatan suke. Yau wato wannan haukan kusan shi muke ƙara cewa sabuwar ƙasa Hausa, sabon tarihi. Yanzu mutane ba mahaukata ba ne. A waye suke, sun san me suke, sun san ina aka fito, ina za a je. Wannan taliya da ake bayarwa, abinda muke gani, mutum ko buhun shinkafa ya kawo ma, ko me ya kawo ma, karɓa abinka ka kai gida, ka je ka zaɓi wanda kai kake so. Magana ake yanzu ta 'yanci. In aka ce za ka karɓi taliya, kuma wai dan ka karɓi taliyar mutum Wai ka je ka zaɓe shi. An wuce wannan sashin gaskiya. Dalili shine an wuce wannan sashin gaskiya. Dalili shine bai yiwuwa mutane su baka taliya na kwana ɗaya ko a ce wuni ɗaya ko kuma awanni ka cinye ta, sannan a zo a gasa ka na tsawon shekara 4.
Gaskiya.
To, canji ne taho wanda magana ta gaskiya, in baka manta ba, zuwa na nan Kaduna akwai hira da muka gabatar cewa 2027 za a ga sauye-sauyen siyasa. To lallai wannan abin da yake faruwa yanzu shi ya fara kasantuwa, kuma har yanzu ba a ga komai ba, za a ga sauye-sauye gaskiya.
Allah.
Yawwa, to lallai wannan dole ita wannan jam'iyya za a zama mata ƙalubale. To a wannan gabar nake so in ƙara jan hankalin matasa. Maganar wai ku je a je a nane a gida kowa ya liƙe, a'a, ku fito. Za ka iya takara ko ba za ka iya takara ba, da ka mallaki abin da ake buƙata na takara, kawai matasa su fita su nemi takara. Kowa a fito a nemi takara, domin wannan ƙasar akwai tsofin nan da dole ƙarshe da dole sai an masa ritaya. Ta yaya za a masa ritaya? Bai yiwuwa ku zauna ba a yi himma ba, ba a miƙa ba, kuna zaune siddan kawai shikenan ku ce kuma a haka kuke son canji. To canjin da kuke buƙata ai dole sai an canza da jama'an. To tunda za a canza da jama'an, to ku zo a haɗu a canza da ku. In aka canza da ku, sai a samu kuma abin da ake fata din, insha Allah ta'ala.
Amma ba ka ganin rashin ko in kula na mutanen Najeriya, musamman ma 'yan arewacin Najeriya, musamman ma ɓangaren matasa? Yawanci duk irin abubuwa da ake kiran matasa, wani zaka kansa ba abun da ya dame su, kuma gashi duk kuma duk tare ake cin kwakwa.
To, wannan rashin ko in kula din kusan shine yanzu na yi magana akan shi ko kuma nake jan hankali, domin shi rashin ko in kula din shine ya jawo za a kashe ka, a maka ta'addanci a jihar ka, a gidanka, wane ne, a kashe yan uwanku. Yanzu ka duba abubuwan da suke faruwa yanzu, ko ɗazu akwai inda na ziyarta, sai ake ce min akwai waɗanda sun gudo daga wani yanki ne, sun bar yankin yanzu a taƙaice saboda an shiga kashe mutane. Kaga abin da ya faru a Bauchi. Wannan kuma wanda kamar yadda na faɗa, abin da muka ta hasashe shine ba dan Allah ta'ala ya tsagaita abun ba ta hanyar wato hankalin waɗannan mutanen ya koma kan Iran. Magana gaskiya, da tuni abin da suka so, abin da suka tsara 2026 ɗin nan a duniya gaba ɗaya na zub da jini da sauransu, to ba ƙaramin abu ba ne gaskiya. To amma dai kullum abin da muke cewa shine wa ma tasha'una illa insha Allah bil alamin, sai abin da Allah ta'ala ya so. Don haka lallai matasa shine yunkurin da muke so su yi, batun zama su zauna ba za su motsa ba, suna yin ko in kula, ga shi ana cin wuya da ku. Kuma sannan akwai masu dama daman kuɗi, akwai masu kaza da masu kuɗin da waye. In aka zo kan mai uwa da wabi ake su, babu abin da dame su, Kirista ko musulmi, kowa suka zo kawai ta kan shi za su bi. Da haka in za mu yi wa kanmu kiyamar laili, mu yi wa kanmu kiyamar laili. Ya za a yi ƙasan nan? Dole fa matasan nan, yanda ba ku so, dole ku sai kun fita kun nuna za ku iya. In kuna zama a ba za ku iya ɗin ba, to haka za a yi ta zama ƙasar su kuma yan kwangila sai ga sun sai da ƙasar su zo su rushe ku. Shikenan su ci gaba da a ci gaba da ɗauki ba daɗi, ana kashe mutane, ran mutane ya zama kamar kiyashi, ba kuma wanda yake iya ɗaukan mataki. Gwamnati iya ƙoƙarin da ta za ta yi ta yi, a wanda za a ninka fiye da haka shi kuma ya gagara. 'Yan ƙasa yau 'yan ƙasan nan inda suna ɗaukar wato attention akan abubuwan da yake faruwa a ƙasan nan, maganar gaskiya da tuni ƙasan nan ta canza. Amma problem din shine kowa ya kama waje, da an zo sai a ce Allah ya kyauta, shikenan. Wani ya ce a ta addu'a, kuma addu'a ma da yawa ba su yin addu'a, ya dai a ta addu'a kawai.
To amma In aka yi addu'a kuma sai a motsa.
yaushe ake so ƙasar ta gyaru? Lallai gaskiya ne, domin bai yiwuwa misali ku zo ku yi addu'a kuma ku kama waje ku zauna, saboda sayyidul wujudi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da ya zo bayan addu'a da aka yi ta yi da kuma wato jiki aka haɗa, ba an zauna ba ne aka yi shiru. A manzala sallallahu alaihi wasallam an yi addu'a, shine can lokacin da tsanani ya tsanani aka gaya masa misali hasbinallahu wa ni'mal wakil. A ƙarshe kuma aka ce masa shi ya dinga ma hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Sannan ko sahabbai in ka duba su ma me aka ce masu ƙarshe? Qad jama'u lakum fakshawhum fazadahum Allahu imana faqalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. To Sun yi addu'a, ba wai ba su yi ba, amma fa sun tashi da jikinsu, kuma da yawansu an kashe su. To shi yanci da canji baya samuwa dole sai an sa jiki. To shine matsalar ma da yake faruwa. Na farko kaga ba jikin, ba tashi tsaye matasa, ba wani abin da ake ɗauka a kai, ba wani tension. To wannan ƙasar shi wannan shine ya jawo ƙasar kullum take ta zama koma baya. Amma inda matasa za su bazama, an yi addu'a, to a tashi a aiki, ba za a taɓa samun yanci ba sai fa an yi sannan ake samun yanci. Bai yiwuwa kawai ku samu yanci a bati. Ko shi addinin nan da Allah Ta'ala ya tsaye da shi, ba haka kawai aka tsaye da shi ba, sai da aka fita. Wanne yaƙi ne aka fara gwagwarmaya? Yaƙin Badar. Yaƙin Badar musulmai ma ba su da yawa, amma aka fita aka fafata yaƙin Badar. Cikin iko Allah Ta'ala, Allah Ta'ala ya ba da nasara akan waɗanda sun fi ku yawa, sun fi ku makirci, sun fi duk wani makirci, ba wanda ba su sani ba, amma Allah Ta'ala ya karya su kuma ya ba da nasara inda yake so ta zama. Don haka ba wai kuna kallon mutanen nan, misali waɗanda kuke ganin suna zalunta ƙasar nan, ba kuna ganin wai ba za a iya karya su ba ne. Ba wanda ya fi ƙarfin Allah. Kuma zalunci Allah karya su ba ne, ba wanda ya fi ƙarfin Allah. Kuma zalunci Allah Ta'ala alƙawarin Allah ne, bai yadda ai zalunci ba, bai yadda ai zalunci ba. To ta ya kake tunanin kuma wai zalunci zai kasance? Don haka alƙawarin Allah bai taɓa yiwuwa kai zalunci kuma a baka ka ci banza.
Gaskiya ne.
Don haka lallai dole mutane su tashi
Bari mu dan amshi sako, masu kalma, bari mu dan amshi sako, alabashin muka dawo sai mu daura.
Paper money is going. The ringgit is going. The US dollar is going. They don't need it anymore. And tomorrow there'll be only one currency, one for the whole world, and controlled by our enemies. And when that comes, there is no money to hold in your hand anymore. All the money in the world is electronic. And the sheep and the cattle that we have today as people, they deserve what is coming to them. They deserve it because they don't think anymore. It's slavery coming. If you step out of line and you don't obey them, they will freeze your account. You